الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na al-Imam al-Bukhari a cikin wannan unguwa ta Rijiyar Zaki a Kanon Dabo. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 miladiya 2021. 15 ne ko? 15 ko? 15 ga watan 4 miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun fara karanta kissar Annabi Salih, a inda muka tsaya kan aya ta 155, ma'ana inda suka nemi da ya kawo musu wata aya, wata mu'jiza da ke nuna cewa shi annabi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Suka nuna wani dutse, suka ce in har shi annabi ne, to a ga taguwa ta fito daga wannan dutsen, kuma taguwar mai ciki. Don haka idan suka ga wannan aya za su yi imani. Abinda Allah yake babu labari cikin aya ta 50 ta 155, Allah ya ce qala hadhihi naqatu.
قال هذه ناقة الله، قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Lokacin da suka nemi a ba su aya, wani abin da zai gamsar da su cewa annabi ne shi daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki, suka nuna wani dutse da cewa suna son taguwa mai ciki ta fito daga wani dutse. To shine wasu malaman tafsiri suna ambata cewa Annabi Salih, mala'ika Jibrilu ya zo masa ya ce ya yi raka'a biyu ya roƙi Ubangiji. Ya tashi sallah raka'a biyu ya roƙi Ubangiji. Suna kallo wannan dutsen da suka ayyana, suka ga taguwa ta fito daga cikin wannan dutse, kuma kamar yadda suka nema tana da ciki. Ta fito daga dutse, dutsen da yake a wuri, sannan kuma ga ta da ciki kamar yadda suka nema. Sai ya ce musu hazihi naqatul laha shirbun, to dai ga ta nan, wannan taguwa ce, laha shirbun, tana da ranar da za ta sha ruwa, walakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranar da za ku sha naku ruwan rana sananniya. Ma'ana wannan taguwar daga cikin sharaɗin zamanta a cikin ku, ku zauna lafiya, bayan kun nema Allah Maɗaukakin Sarki ya bayar, to ku kiyaye, akwai ranar da ita za ta sha ruwa, don haka ko ba za ku sha ruwa a wannan rana ba. Abinda za ku yi amfani da shi kun riga kun ɗiba, sai dai kuna da dama ku yi amfani da nonon wannan taguwar. Kuma akwai ranakun da kuma ranakunku ne, ita kuma ba za ta nemi wannan ruwan ta sha ba. Da haka kowa an raba mai ranar shi. Da haka wannan taguwa ku sani Allah Maɗaukakin Sarki ne ya samar da ita. Hazihi naqatullah, wannan taguwa ce ta Allah Maɗaukakin Sarki, ku ƙyale ta, kada ku shafe ta, wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani mummunan abu. Ma'ana kada ku dake ta, kada ku ce za ku yanka ta ko za ku soke ta, fa ya akhuzakum azabu yawmin azim, sai azabar wata rana mai girma ta kama ku. Anan wasu malamai suka ce kalmar azim kalma ce da take siba ta yau, sai zama azabar rana yaumin, wata rana azim mai girma, an sibata ranar da girma saboda a nuna maka abin da zai fito a cikin ta ma abu ne mai girma. Wasu kuma suna ganin cewa azabu din azim ɗin nan kalma ce da take sifa ta azabu, ta zo da kasra saboda mujawara, azabu yaumin azimin, saboda ta yi kusa da yaumin sai ta ɗau wasalin yaumin ɗin. Da haka amma sifa ce ta azabar, sai zama azabar ake nufi mai girma. Kowane wajahi ka ɗauka.
Yana nuna maka azabar da za ta same su azaba ce ba karama ba, azaba ce mai girma wadda take Allah madaukakin sarki zai kama su da ita a nan duniya matuƙar suka bi wannan taguwa da cutarwa, suka cutar da ita, suka ƙin imani, suka halaka ta, to su sani abin da zai same su abu ne mai girma. Amma duk da haka me ya faru? Allah ya ce fa aqaruha.
فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Ubangiji Allah ya ce fa aqaruha, sai suka soke ta, fa asbahu nadimin, suka wayi gari suna masu nadama. Fa akhadhahumul azabu, sai azaba ta kama su, azaba ta same su. Inna fi zalika la aya, hakika a cikin wannan abin da ya faru akwai aya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sai dai mafi yawancin su su kasance mu'minai ba. Wa inna rabbaka, kuma hakika Ubangijinka ya rasulullah, lahuwal azizur rahim, shine mabuwayi wanda yake mai da mai rahma. Ma'ana a nan Allah madaukakin sarki yana mana bayanin bayan wancan kashedi da Annabi Salihu yayi musu na cewa wannan taguwar su ƙyale ta, kada su cutar da ita, akwai ranar da za ta sha ruwa, akwai ranar da za su sha, an yi raba daidai. Amma duk da wannan ba su ji ba, fa'aqaruha, suka soke ta. Anan idan ka bi bayanan malamai suna gwada cewa wanda ya soke ta mutum ne ƙwaya ɗaya. Izin ba'asa ashqaha, haka Allah ya faɗa wani gurin, izin ba'asa ashqaha, yayin da wanda yake yafi kowa tabewa a cikin su ya motsa ya tashi sai ya je ya soke ta. Amma na aka ce fa'aqaruha, dan me aka danganta aikin gare su gaba ɗaya? Domin yayi ne tare da yardarsu, yayi ne tare da umarninsu, shi yasa aka ce sun soke ta. Da haka yayin da mutum yayi aiki na sako tare da yardar mutane, to waɗannan mutane da su duk suke cikin wannan sabon, domin su suka nuna sun yarda yi wannan aiki. Shi yasa idan zunubi, idan ana banna mutum bai hana ba, yana da iko, to ya zama mai laifi. Idan bai da iko, bai ji abin a ran shi ba, bai ji baya son abin ba, a'a yayi shiru ya ji bai da wata damuwa, to shi ma mai laifi ne. Abinda ake so idan ana yin laifi, matakin farko ka hana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Abu Sa'id Al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wanda yaga abin ki a cikin ku ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, to ya canza wannan abu da bakin shi, da harshen shi, ma'ana yi wa'azi, ya nasiha, ya ja hankali. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to ya canza abin, ya ji baya son abin a zuciyarsa. Dan haka wannan shine matakan da ake so wajen inkarin munkari yayin da mai laifi yake yin laifi. A wasu hadisan ingantattu manzo Allah ya ce idan mutane suka ka azzalimi yana zalunci, walam ya'khudhu bi yadayhi, bisu riƙe hannunsa sun hana shi ba, suka ƙyale shi ci gaba da yi, to aushaka an ya ummahum Allah bi azabin min, to ana dabda Allah ya kama su da azaba gaba ɗaya. Shi yasa al'umma tana tsira ta zauna lafiya idan ta kiyaye umarni da kyakkyawan aiki da har mummunan aiki. Anan mutanen Annabi Salih ba dukan su ba ne suka tashi suka soke wannan taguwar. Idan ka duba za ga mutum ɗaya ko mutum biyu, wasu suna cewa akwai wanda ya kora ta ta shiga wani guri mai kunci, sannan shi wannan da ake kira kudar ko kudar ya zo ya soke ta da makami. Amma Allah ce fa aka ruha, sai suka soke ta, ma'ana su duka, saboda an yi ne yardar su da saransu da jin daɗin su. Da aka soke ta sai ya zamana an riga an kashe ta, an karya wannan abin da Allah madaukakin sarki yayi umarni. Dan haka da suka yi wannan aiki da umarnin wanda ya wannan aiki da umarnin su yayi, abin da zai nuna maka Allah ce fanadu sahibahum fata'ata fa'aqar, suka kira abokin su, ma'ana wanda zai musu wannan aiki, ita ce je musu wannan aiki. Dan haka bayan an riga an soke ta, an kashe ta, Allah ce fa asbahu nadimin, sai suka wayi gari suna nadama. Yaushe ne suka yi wannan nadama? Malaman tafsiri galiban sukan ambata cewa an ba su lokaci cewa tunda suka soke ta, Annabi Salihu ya ce to ku jira Ba dai kun soke wannan taguwar ba, ku jira abin da zai same ku. To wannan jiran da suke yi na kwana ɗaya, biyu, uku, sai alamu suka fara bayyana a tare da su na wannan azaba da za a yi musu. Dan haka sai suka fara yin nadama. Shi ne abin da a nan Allah ya ce fa asbahu nadimin. Suka fara yin nadama, suka fara cewa anya waɗannan da muka yi daidai ne, me yasa muka aikata wannan abu? Dan haka da suka yi wannan abu, fa akhadhu al'azab, sai azaba ta kama su. Ana Allah kira abin da ya musu da cewa azaba, domin ana iya yin azaba a duniya, Allah yana iya yin azaba a duniya, yana iya yin kuma azaba a lahira. Da haka nan azaba ce ta duniya ta kama su. A wani gurin cikin wata sura Allah yake cewa kazzaba samudu bi taghwaha idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa'aqaruha. Sai Allah ce fadamdama alaihim rabbuhum, sai ubangijin ka ya dirkake su bi zambihim, da wannan zunubi da suka yi, fasawaha, Allah ya daidaita wannan al'umma din, ya zama babu su babu labarin su. Ana Allah ce fa akhadhahumul azab, sai azaba ta kama su, ma'ana ya zama azaba ta zo ta same su. Wace irin azaba ce? Azaba ce ta tsawa, kamar yadda Allah ya ce wa fi samuda idh qila lahum tamattu hatta hin. Ya samudawa lokacin da aka ce ku ji daɗi hatta hin, zuwa wani ɗan lokaci bayan sun yi wannan laifi, fa'asau an amri rabbihim, fa'atu an amri rabbihim, suka yi girman kai, suka saba wa umarnin ubangijinsu, fa akhadhatuhumus sa'iqa, sai tsawa ta kama su, wahum yanzuruna, suna kallo, fa mastata'u min qiyamin wama kanu muntasirin, ba su iya tashi ba, ba kuma samu agaji ba. Da haka a nan azabar da ta same su da Allah ce fa akhadhahumul azab, ita ce azaba ta tsawa. Wannan tsawa mai ƙarfi ta zo, suka waye gari a gidansu a gurfane. Kun ga in kun kalli yadda muke karanta ayoyin waɗannan annabawa, abubuwan da ya faru gare su, za mu ga annabi Nuh an halaka mutanen shi da tufa da ruwa, ruwa ne ya zo Allah ya halakar da su da shi. Za mu ga adawa da muka karanta an halaka su da iska, su kuma waɗannan gashi tsawa. Duk waɗannan rundunoni na Ubangiji babu wadda babu a yau. Ruwa yana nan, tsawa tana nan, iska tana nan. Kaga kenan ba yadda za a yi ɗan adam ya gagare Allah, domin kewaye yake da rundunonin Allah Maɗaukakin sarki. Kowane abin Allah ya ga dama zai iya halaka shi da shi. Iska da yake shaka Allah zai iya halaka shi da ita, ruwan da yake sha Allah zai iya halaka shi da shi. Haka nan abin da ya shafi ji da yake yi, sai Allah ya saki tsawa sai ta iya halaka shi da shi. Da haka aka waye gari suka Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su, aka waye gari suka waye a gidansu ga sunan duk a gurfane, wannan tsawa ta tafi da su. Sai Allah ce inna fi zalika la aya, a cikin wannan akwai ibra, akwai aya, akwai izina, amma ba wanda yake ɗauka sai mu. Shine zai kalli wannan, zai karanta wannan kuma ya gane, dan haka ya tsaya kan abin da Allah yake so. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mafi yawancin su ba mu'minai ba ne, su imani da Allah ba, su gazgata Allah madaukakin sarki ba. Wa inna rabbaka al-azizur rahim, kuma ka sani ya rasulullah, Ubangijinka shine al-aziz mabuwayi, ba wanda yake Allah buwaya. Yadda mutum yake jin izza da ɗaukaka, to izza shi ragaggiya ce, akwai na sama da shi, akwai wanda ya fi shi, akwai inda za a rankwafa shi, akwai inda ba zai iya ba. Haka nan duk inda mutum ya kai da jin kai bai kai Allah madaukakin sarki ba. Da haka waɗannan sifofi guda biyu, al'izza buwaya da Allah yake da ita, shi yasa yake halaka duk wanda ya saba masa. Sannan ar-rahma da Allah ya sifatu da ita, jin kai, shi yasa Allah yake jin kan wanda ya imani ya bi Allah madaukakin sarki. Su dai waɗannan sun jawo kansu halaka, kuma Allah ya halakar da su. Allah ya ce fatilka buyutuhum khawiyatun khawiyatun bima zalam, ga gidaddajin su nan an riga ba kowa a ciki saboda zaluncin da suka yi, sai dai ma'ana gidaddajin kullum a zo a wuce su ta riga ta kare. Wannan shine ƙarshen kisar Annabi Salih da yadda yi da mutanen shi da abu da ya faru dangane da shi lokacin da ya musu wa'azi musu ji wa'azi ba. Daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya shiga da mu kisar wani annabi daban. Allah madaukakin sarki ya ce
كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Na Allah madaukakin sarki kan zara qawm Lut lil mursalin, mutanen annabi Lut sun karyata manzanni. Iz qala lahum akhuhum Lut, Katina yayin da ɗan uwan Lut ya ce da su, ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku ji tsoron kamun Allah madaukakin sarki ba? Inni lakum rasulun amin, hakika ne dangane da ku manzo ne mai aminci, amintacce, kuma manzo ne daga Allah madaukakin sarki. Lot ibn Haran ibn Tara ko ibn Azar dan uwa ne na Annabi Ibrahim alaihi salam. Suna cewa dan uwa Annabi Ibrahim shi haifi Lot. Kun ga Annabi Ibrahim fafansa ne, dan uwan baban shi ne. Yana cikin mutanen da suka yi imani lokacin da Annabi Ibrahim ya zo yana wa'azi. Ya yi imani, ya gaskata abin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi annabta. Ya yi hijira daga garin Babil, garin Iraq kenan a Iraki. Ya yi hijira tare da Annabi Ibrahim zuwa ƙasar Sham, suka sauka a Falasɗin, domin ƙasar Falasɗin da Lebanon a yau da Syria da Urdun da waɗannan garuruwa duka ana kiransu a Ardu Sham, ana kiransu garuruwan Sham a wancan lokaci. In an ce ƙasar Sham, to ya haɗa da duk waɗannan garuruwa da muka ambata a wancan lokaci. Daga baya ne aka rarraba su. Da haka da ya zo suka dawo ƙasar Sham, sai suka sauka a Falasɗin. Annabi Lut ya sauka wata ƙarya da ake kira Sadum ko Saddum, kamar yadda wasu malamai suke ambatawa. Wani gari ne da yake kusa da garin Urdun ko yake cikin ƙasar Urdun. A wannan gari ya sauka, da ya sauka sai ya zama waɗannan mutane suna da wata mummuna al'ada, shine maza suna zakewa mazansu, ma'ana maza suna biyan bukatarsu da maza, ba ruwansu da mata, ba sa komawa zuwa mata. Sannan kuma ga shirka, ga haɗa Allah da wani wajen buka. Da haka Allah ya aika musu annabi Lut, Allah ya aika musu annabi Lut ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah, ya kira su zuwa ga bauta wa Allah shi kai, sannan ya hana su wannan mummunan ɗabi'a da suke yi ta yin alfasha tare da maza su bar mata. Da haka lokacin da annabi Lut ya zo, sai ya fara yi musu wa'azi, yana musu gargaɗi, yana jan hankalinsu, yana kiransu zuwa ga abin da Allah yake so. To su ma waɗannan mutane sai suka karyata shi. Shine ana Allah ya ce kazzabat qaumu lutin al-mursalin, mutanen annabi Lut sun karyata manzanni. An ce sun karyata manzanni kamar yadda muka karanta a baya, saboda duk wanda ya karyata manzo ɗaya daidai yake da ya karyata dukkan manzannin Allah, domin sun zo duka da sako iri ɗaya. Iz qala lahum akhuhum lut, lokacin da dan uwan su Lut, a nan an ce dan uwansu, wasu malamai suka ce saboda yayi aure a garin, an haka dan uwansu ne ta ɓangaren ma'ana sirikin su ne. Wasu suka ce an ce dan uwansu ne kasancewar ya zauna a garin, tunda ya zauna har ya daɗe ya cakuɗu da su, ya zama dan uwansu. Dan haka dan uwansu Annabi Lut wanda yake tare da su, domin idan kana tare da abu ko kana damfara da abu, to za a iya cewa ma'ana ka zama dan uwan wannan abu. Da Allah madaukakin sarki yake cewa kada mu yi almubazzaranci, sai ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, sun zama ikhwana shayatin saboda me? Saboda kusancin su ga shaytanu. To nan ma annabi yana tare da waɗannan mutane, yana kusa da su, sai Allah madaukakin sarki sai ya kira shi da ɗan uwansu, sai musu gargaɗe ce ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba, ku daina abin da kuke yi. A cikin cewa ala tattaqun akwai kira zuwa ga tauhidi, domin mutum baya zama mai takawa sai in ya kaɗe ta Allah da bauta. Idan mutum yanzu yana shirka, yana hada Allah da wani wajen bauta, yana bauta ne rayayye ko matacce, ko yana dawafi ga kabari, ko yana kiran wani Allah cikin abin da Allah ya kaɗai yake yi, to wannan mutumin ba zai zama mai takawa ba, domin babban shaɗin takawa shine ta Allah da bauta. Da haka nan da ya ce ala tattaqun, mana yana nufin ba za ku kaɗai ta Allah da bauta ba, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba, ku daina wannan alfasha da Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Ku gane fa inni lakum rasulun, ni manzo ne gare ku daga Allah. Allah ne ya aiko ni, kuma aminun, ni amintacce ne, ina da amana, kun sani a cikin ku ni ba ku yaci ba ne. Sannan kuma ba yadda za a yi ban muku ƙarya ba in yi wa Allah madaukakin sarki ƙarya. Duk wannan kamar yadda ke karantawa yake gwada mana amintaka, mutum ya zama aminun sifa ce babba, domin dukkan annaban Allah sun sifati da wannan sifa din. To amma waɗannan mutane ba su ji ba, ba su ɗau wa'azin da yi musu ba. Amma duk da haka annabi Lut bai tsaya ba, sai ya ce musu mai fattakullah.
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Na'am, ma'ana kasancewa ta mazo daga Allah kuma amintacce wanda ba zai yi ƙarya ga Allah ba, Ba zan muku ƙarya ba, kuma ba zan faɗi ƙarya abin da ba ga ba in ce ku yi. Kasancewa ta mai wannan sibobi guda biyu, nake kiran ku da fattaqullaha, ku tsoraci Allah, ku kiyaye Allah madaukakin sarki, ku kiyaye yin abin da Allah ya hana, ku kadaita Allah da bauta, ku daina wannan mummunan ɗabi'ar da kuke. Wa ati'un, ku yi da'a, ku yi biyayya, ku bi abin da na zo da shi, shine mafita a gare ku. Sannan wa as'alukum alaihi min ajri, bana tambaye ku wani lada, bana buƙatar ku bani wani abu sakamakon wannan wa'azi da nake da karantarwa. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na baya gurin kowa ba shi gurin Allah ubangijin talikai. Da haka ni abin da kullun nake so mafa ɗaya shine ku bi Allah madaukakin sarki, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye ma'ana abin da kuke yi wanda ba daidai ba, ku kiyaye fadawa cikin ukuba Allah. Anan a gaba sai maganar ɗabi'ar da suke, ya fito da ita fili, ya kuma nuna musu muninta, sai ya ce a ta'tuna zukuran.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Sai ya ce a ta'tuna zukurana min al'alamin, yanzu za ku dinga zakki wa maza daga cikin talikai, wa tazaruna ma khalaqa lakum rabbukum, ku bar abin da Ubangiji ya halitta muku shi, ya halice shi dan ku, min azwajikum, daga matikunku, bal antum qaumun adun, kai hakika dai ku mutane ne masu ƙetare iyaka. Anan ya fito da mummunan abin da suke yi. Ata'tuna zukurana, yanzu kuna zakewa mazaje, min al'alamina, a cikin mutane, kuna zakewa maza ƴan uwanku, kamar yadda Alkur'ani ya nuna wannan abin da suke yi na ma'ana zakewa maza wata ɗabi'a ce, wani abu ne da babu wata al'umma da ta fara yi sai wannan al'umma ta Annabi Lut, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Suratul A'raf, lokacin da ya zo yana musu wa'azi, yana musu gargaɗi, yana cewa yanzu kuna zuwa da alfasha wadda ma sabaqakum biha min ahadin min al'alami, babu wani cikin talikai da ya riga ku yin wannan aiki. Wannan ya nuna wannan al'ada su ne farkon yin ta cikin wannan al'ummu da aka samu, kuma al'ada ce da take mummuna. A Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa Adda'u wad-Dawa ko Al-Jawabul Kafi liman sa'ala 'anid dawa'i shafi, yayi bayani mai tsawo dangane da munin wannan ɗabi'a ta zakewa maza, abin da a Hausa muke kira liwaɗi, ma'ana amalu qaumi Lutin, aikin mutanen Annabi Lut. Ya nuna cewa aba ce mai muni, saboda muninta ma ya zamana malamai suka haɗu ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka haɗu akan halaccin kashe duk wanda aka kama yana yin wannan ɗabi'a. Sahabbai sun tafi akan wannan gaba ɗaya, inda suka yi saɓani, sun yi saɓani cewa ta yaya za a kashe shi. Irin su Abdullahi dan Abbas suna ganin cewa za a samu ginin da ya fi kowanne tsawo a gari. In aka mutum yana yin wannan ɗabi'a, sai a je da shi ginin da ya fi kowanne tsawo a gari, sai a je shi taka daga wannan ginin ya faɗo, sai kuma a biyo shi da duwatsu. Kamanta irin ukubar da Allah ya wa mutanen Annabi Lut. Wasu suke ganin a'a, kashe shi za a yi, amma ba buƙatar sai an yi wannan, ana iya kashe shi kamar yadda ake kashe mai laifi. Amma dai sun faɗa kan cewa kashe shi ya kamata a yi, sawa'un ya da aure ko da aure, domin abu ne mai muni, munin shi ya kai, wasu malamai suna nuna muni ya kai fiye da abin da yake muni nan. Dan da Allah madaukakin sarki ya zo kan zina, sai shi ba ta da alfasha, amma da nakira, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kada ku kusanci zina, zina alfasha ce. Sai aka ce wata alfasha ce, aka nakira, kuma hanya ce mummuna. Amma da aka zo kan abin da ya shafi luwa, sai aka ce ata'atuna alfahishata, aka wani da lam. Suka ce wannan alif da lam alfahishata kamar ya nuna kai ka ce ba wata alfasha sai wannan alfasha. Shi yasa aka kawo ta da alif da lam, domin alif da lam a larabci wani sa'in yana zuwa dan ya nuna cikar abu. Idan ka ce ni'imar rajulu Zaidun, madalla da namiji, a rajul kan madalla da namijin da ya amsa sunansa namiji Zaidu, shine ma'ana alif da lam din da kace ar-rajul. Da haka ata'tuna al-fahisha, yanzu kuna zakewa alfasha mummuna wanda ta amsa sunanta alfasha. To da haka suka ce alfashan zina ta fi ta luwaɗi saboda mai saboda muninta. Don haka sai ya zamana abace mai muni. Sai ka duba Alkur'ani ma, Zaka ga yadda Allah sibata mutanen da suke yin wannan albasha din da sibobi da ba zai nuna maka muninta. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kira su da qaumun musrifuna, mutane masu ɓanna, masu ƙetare iyaka. Allah ya kira su da mutanen da suke aikata al-khaba'is. Allah ya ce wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'is, muka tsiratar da shi daga alƙaryar da suke aikata al-khaba'is. Khaba'is shine mummunan abu. Allah ya kira su da qauma sau'in fasiqin. Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in fasiqin, mutane ne munanan mutane kuma fasikai. Allah madaukakin sarki ya kira su mufsidu, masu banna, inda ya ce rabbin surni alal qaumil mufsidin. Allah ka taimake ka bani agaji, ka bani nasara akan mutanen da suke ma'annata. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya. Mala'iku suka ce me za mu halakar da mutanen wannan alƙarya? Inna ahlaha kanu zalimina, hakika su azzalimai ne. Kuma an kira su musrifin, ma'annata, an kira su mufsidin, masu yin banna a bayan ƙasa, an kira su musrifun, an kira su qauma sau'in fasiqin. Duk wannan dan a nuna maka me? A nuna maka munin wannan ɗabi'a da wannan abin da suke yi. Da haka mummunar ɗabi'a ce. Akwai hadisi da ya zo wanda wasu malamai sun hassana shi, sun ce hadisi ne da yake hasan. Manzo Allah yana cewa man wajadtumuhu ya'mala amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk wanda kwatar yana aiki irin na mutanen Annabi Lut, ku kashe wanda yake yi da wanda ake yi da shi. Ma'ana da wanda yake yi da wanda ake yi da shi duka kashe su, shine hukuncin su a shari'a. Mun faɗa cewa sahabbai ijma'i suke kan kisa, sun sha bamban kan ya za a yi kisa din. Wasu ce a jeho ta sama, wasu suka ce a sare kai, wasu suka ce a kona, amma sun yarda da cewa a kashe mai yin wannan mummunan ɗabi'a. Ɗabi'a ce wadda take muninta ya kai muni. Za mu ga yadda Allah ya musu uquba. Uqubar da Allah ya musu zaka ita ma uquba ce mummuna. An ɗauki garin gaba ɗaya an yi sama da shi, har sai da kai mala'iku na jiyo ko kan zakarin garin gaba ɗaya, sannan aka kifar da garin. Faja'alna 'aliyaha safilaha, ma'ana sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama. Sannan bayan wannan aka yi musu ruwa duwar wasu waɗanda suke ɗauke da azaba, kowane mutum suna bi suna jebewa. Bayan wannan abin da ana aka yi musu na kifar da su, sannan aka yi ruwan duwar a kansu. Shi ne a nan yi ta a tuna zuwa da alamin, yanzu kuna je wa mazaje daga cikin talikai. Ma'ana yanzu kun yi guda biyu. Na farko zake wa mazaje da biyan buƙatar ku a mazaje, da kuma lalata ɗabi'ar namiji, domin duk namijin da aka yi liwaɗi da shi to an karya masa ɗabi'a, an lalata shi, an ɗaga shi daga sifa ta namiji an mai da shi wani abu daban, sai ya zama sususu, ya zama shashasha, ya zama sakarai. Shi yasa mai wannan ɗabi'ar za ga yana barin sifa ta maza. Idan ma'ana jarumi ne zai koma ba jarumi ba, idan yana tafiya da aiki da komai na maza sai ga ko dai ya koma ya zama na mata, ko kuma ya koma ya zama wani abu shi ba mace ba shi ba namiji ba, saboda mai wannan ɗabi'ar ta lalata shi. Da haka a nan yayi musu inkari ta wannan ɓangare. Ta ɓangare ta biyu kuma wata zaruna ma khalaqa lakum rabbukum, kuna barin abin da Ubangijinku ya halitta muku. Ku duba abin da ya ce, kuna barin ma khalaqa lakum. Kalmar lakum tana nuna Allah ya halicci mata dan maza. To Allah ya halatta muku waɗannan matan, ya halicce su lakum dan ku. Shi yasa ce min azwajikum, daga mate ku. Wasu malamai suka ce min din tabi'iyya ce, kuna barin abin da Allah ya halitta muku min azwajikum, daga cikin mate ku. Ma'ana ku je wa mata tafarjin su, wannan Allah ya halicce shi dan wannan buƙatar da wannan aikin. Wasu suka ce min din a nan tana nufin min jinsiya ce, ma'ana kuna barin abin da Allah ya halitta muku, ya halicce shi dan ku, min azwajikum, na matekunku. Da yau ku yi wannan, ku koma gurin da Allah ya halatta muku, ya halicce su dan ku, kuka bari ko koma gurin maza. Bal antum qaumun adun, ko mutane ne masu ƙetare iyaka. Sai zama wannan laifi ne. Laifi na farko ta maza da zakewa maza. Laifi na biyu, barin abin da Allah ya halitta. Allah ya halicce shi dan ku, dan ku yi amfani da shi, kuka lalata risala da sako. Domin babban abin da mace take yi mai amfani a rayuwarta shine ta haihu, shine haihuwa ta ba da zurriya. Shi yasa hatta wajen aure namiji yana son macen da ke haihuwa. Manzo Allah ce tazawwajul waludal waluda, domin yana cikin babbar risalar mace haihuwa. Daga lokacin da mace ce ita ba ta son haihuwa, ita ta fi so ta zo na ka, to ta bar babban abu da Allah ya dora mata da za ta yi a bayan ƙasa na samar da zurriya da yin tarbiyya. Shi yasa duk inda mace ta kai da matsayi, ko duk inda mace ta kai da mulki, ko duk inda ta kai da kuɗi, tana buƙatar haihuwa. Za ga wata za ta kai matuƙa wajen ilimi na zamani, bal ma an samu waɗanda sun yi ilimin da ya fi kowanne tsada, ko ilimin da yake da tsada cikin ilimin muka, amma kasancewa ba su yi aure ba daga ba su suna nadama, domin sun bar babbar risalar su da Allah ya samar dan ita, shine ta ba da zurriya. To barin mace daga wannan abu Ku ƙyale mata su zauna, ba sa ba da wannan saƙon, kamar lalata wani abu ne mai amfani da Allah ya ba ku, ya ce ga yadda za ku yi amfani, sai kuka bari kuke amfani da wani abu daban, kuma inda ba a samun amfani a cikin wannan, kun yi ta'tilul manafi kenan. To wannan sai ya zama shi ma laifi ne. Shi yasa ce bal antum qaumun a'dun, ku dai mutane ne kurin masu ƙetare iyaka, masu yin abin da ba daidai ba. Wanda yake gwada mana duk wanda zai aikata abin da Allah ya hana, to ya zama cikin qaumun adun, ya zama cikin mutane masu ƙetare iyaka, wanda suke yin abin da Allah ya hana. Abin da ake so ka tsaya inda Allah madaukakin sarki yayi umarni. Da yayi musu wannan wa'azi, ya ja hankalinsu, qalu la illam tantahi.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون.
Na qalu, sai suka ce la illam tantahi ya Lut, idan baka hannu ba ya kai Lut, la takunanna minal mukhrajin, zaka zama cikin waɗanda za a fitar a bayan za a kore su. Qala, sai ce inni li'amali minal qalin, haƙiƙa ni da gani da aikin da kuke, minal qalin, ina cikin masu ki, masu ma'ana gaba da wannan aiki da kuke yi. Rabbi najini, ya Ubangiji ka tsiratar da ni, wa ahli, da iyalaina ko da mabiyana, mimma ya'malun, daga abin da suke aikatawa. Ma'ana bayan annabi ya yi musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi, abin da ya kamata su yi imani su miƙa wuya. To amma me suka ce? La illam tantahi ya Lut, ya kai Lut, in baka daina ba, su ba sa ma buƙatar wa'azin. Su abin da suke so a daina, in ba a daina ba, in bai daina ba, la takunanna minal mukhrajina, zaka zama cikin waɗanda za a fitar. Ma'ana suna tsorata shi da kora, in bai daina ba za su kore shi. Kamar yadda muka faɗa, hijira suka yi da fafansa Annabi Ibrahim daga Babil, ƙasar Iraki, suka dawo ƙasar Sham, cikin wannan gari na Saddum ko na Al-Mu'tafikat, kamar yadda su malamai suke faɗa. To sai suke ganin ai tunda zuwa kai kuma ba za ka daina wa'azi ba, to za mu kore ka. Da haka duk wanda yana cewa ai malam wani bako ne, a kore shi da gari, to yana kwaikwayo ne da mutanen Annabi Lut. Su ne suke irin wannan da'awa din. Shi wanda ya zo da gyara, wanda ya zo da kira, wanda ya zo da wa'azi, wanda ya zo da a gyara, ba abin ƙi ba ne a gurin mutanen ƙwarai. Mutanen ƙwarai suna tarairayan mutumin ƙwarai a dai inda yake, sawa jinsin su ne ko ba jinsin su ba, irin su ne ko ba irin su ba. Idan ka karanta tarihi, za ga babban abin da yake sa gari ya haɓaka, ya zama babban gari, ya ɗaukaka, ya zama gari da yake da abubuwa da yawa, shine da yake karɓar baki. Idan ya zama gari yana korar baki, to ba zai ci gaba. Gari wanda yake ci gaba shine garin da yake karɓar baki. In baki malamai suka zo, ya karɓe su ya mai da su yan gari. In bakin yan kasuwa suka zo, ya karɓe su ya mai da su yan gari. Idan ma'ana bakin wasu masana suka zo a wani fanni, ya karɓe su ya mai da su yan gari. To da shine gari yake ci gaba. Amma idan ya zama gari baya wannan, ko ana tunanin a kuruwa ne, a koruwa ne, dan ba gari ba ne, to gari baya samun ci gaba. Kuma da'awar a kori mai kira kan addinin Allah, da'awa ce ta irin waɗanda ba su da hujja, da'awa ce ta mabannata. Su mutanen ƙwarai suna tarere mutumin ƙwarai ne a duk lokacin da yake. Da haka a nan suka ce akhriju ala Lutin min qaryatikum, ku fitar da su, ba ma shi ba, da duk wanda suke mabiyan shi, shine ala Lutin, ku fitar da su min qaryatikum innahum nasun yatatahharu. Wai su mutane ne masu tsarkaka, suna musu ijili, suna cewa abin da za a yi kurin shine ma'ana ku kore su, su suna son tsarkaka, su nuna su na ƙwarai ne, dan haka ba za su yi abin da ma'ana muke yi ba. To a nan ma shine abin da suka tsoratar da Annabi Lut, cewa in bai daina ba za su kore shi, za su ce ya bar wannan gari ya tafi wani gari daban. Kamar yadda Allah ya gaya mana mutanen Annabi Shu'aib, shi ma haka suka gaya masa, lanukhrijannaka ya Shu'aib wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Za mu fitar da kai ya kai Shu'aib, da kai da wanda suka yi imani tare da kai da garinmu, ko ka dawo kan abin da muke kai, aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo kan abin da muke kai, ko ku ba mana garin. Haka nan sauran mutane suka gaya wa annabawansu, sauran kafirai, wa qala allazina kafaru li rusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. Suka ce za mu fitar ku daga ƙasar ku dawo kan mulkin mu. Haka ma aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin al-kufru millatun wahida, shi kafirci da abu ne, irin abin da waɗancan suke, waɗannan shi suke, waɗannan suke ta sha ba haƙulo. Dan haka nan su ma abin da suka ce ya fite ban musu gari. Qala, da yaji wannan sai ce inni la'amalikum min al-qali, ni ba dangane da aikin da kuke, wannan aiki da kuke na shirka na wa mazaje, min alqalin, ina cikin masu kin wannan abu. Wannan kalma ta qalin, ko ka ce qallu, Ka kawo ta da wawu, sai zamana asalin kalmar da wawun, ko ka kawo ta da ya qalyu, kowanne ka juya ta, idan qalyu ne malamai suka ce za ta je ta tike zuwa ga abin da yake da zuciya, ma'ana ne wannan abin da kuke har ga zuciya ta ina kin shi. In ka ce qalyu kuma za ta tike zuwa ga abin da yake na ƙonawa, na lalatawa, ma'ana wannan abin da yake yana bakata min rai, ina cikin damuwa, dan haka abin ne da ba su da haka babu abin da za ku yi sa in so wannan aiki, magana za ku kore ni ko in bar ƙasar ku ko in bar abin da kuke yi, to ku sani wannan ba zai sa in dawo in so abin da kuke ba. Daga nan ma sai ya koma yake yin addu'a, ya ce rabbi ya Ubangiji, najji ya Allah ka fitar da ni wa ahli da mabiyana mimma ya'maluna, daga abin da suke aikatawa. Sai ya roki Allah madaukakin sarki ya tsira da shi. Ba mai suka ce ya hada da kankan shi, duk da shi ma'asumi ne, Allah ya kare shi ba zai shiga cikin wannan abu ba, amma dai wannan bai hana koda mutum ma'asumi ne yayi addu'a Allah ya kare shi. Balantana ma'asumai su ne annabawa da manzanni, su ne Allah ya kare. Da haka wannan yana nuna mana mahimmancin addu'a, mutum ya nemi tsari kada ya fada cikin abin da Allah ya hana. Kada mutum ya rubu cewa ne mahaddacin Qur'ani ne, ko ne makaranci ne, ko ne malami ne, ko ne mai mulki ne, ko ne wane ne, ko kai waye, ka nemi Allah ya tsare ka daga fadawa cikin kaidin shedan. Baka kai Annabi Ibrahim daraja ba, amma bai ce ya Ubangiji ka tsiratar da ni wajubni wajnubni wa bani an na'budu al-asnam, ya ce ni da 'ya'yana Allah ka kiyaye kada bauta wa gumaka. Kaga Annabi Ibrahim cikin annabawan Allah ba kowa yake da matsayin shi ba, shine badatayin Allah. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ai magana Annabi Ibrahim, amma ya ce Allah ka kiyaye daga fada zuwa ga shirka. Da haka duk girman mutum, duk matsayin mutum, duk darajar mutum, kada ya ce ai ni na aminta, ni dan haka ba sai na yi addu'a ba. A'a, kullun yau addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin addu'a da yake gashi nan daban-daban, in ka duba zaga manzon Allah, Allah ya kare shi. Bal ma Allah ya ce qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, ko inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Amma duk da haka manzon Allah idan ya tashi addu'a yake Allah ka kiyaye da kaza, Allah ka kiyaye da kaza, to min babu aulami. Da haka a nan Annabi Lut yayi addu'a ga karan kanshi, sannan ya ce wa ahali. Ahal a nan suka ce ana nufin mabiya, domin matan shi kamar yadda aya ta nuna ita tana tare da mutanen annabi, tana ma taimaka musu kan wannan albasha da suke yi. Ita ba tana ma'ana ha'inta shi ba ne. Babu wani annabi da ya auri mace da take ha'inta shi a aure ta tafi wani mai lalata, babu wani annabi da ya auri mace mai irin wannan. Sai ka ji a magana ha'inta a nan a magana a addini ne. Da haka zai iya zama matar annabi ta zama ta yi imani da shi ba, kamar yadda muke ganin mata annabi Lut, mata annabi Nuh, wannan yana iya faruwa. Kuma wannan misalai ne da Allah ya buga mana su a ƙarshen suratul Tahrim. In ba manta ba, an yi maganar matar Fir'auna dan a nuna maka mutum koya ya kai da kafirci da bata, to za a iya samun nagara a ƙarƙashin shi. Ga Fir'auna da yadda yake da ɗagawa da jin kai da cewa ya fi kowa, amma matar shiga ta mumina baiwa Allah ta kware. Sannan kuma yadda mutum ya kai da salaha da nagarta, to Allah yana iya jarraban shi a samu kuma wanda ba na kware ba tare da shi. Ga annabi Nuh da annabi Lut, kamar yadda Allah ya buga mana misali, matansu su ma'ana suna tare da bayan Allah na kware, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, amma Allah ce fa khanatahuma, sai suka ha'ince suka kibin abin da suke kai na gaskiya. Sannan a ƙarshen surar sai Allah ya mana maganar matar ma'ana Maryam bintu Imran, dan a nuna maka ita magata mace ce wadda take ba ƙarƙashin wani take ba, tana zaune ita kaɗai, amma ita ma Allah ya kare ta, dan a nuna ba shi lamarin shari'a a hannun Allah yake. Allah yana iya shiryar da annabi, yana iya shiryar kuma ya bata da wanda yake ne ga annabi, kamar yadda muka karanta a kisar annabi Nuh. Da haka shi lamarin Allah na Allah ne, ba kuma wanda yake shiga wa Allah lamari. Allah fa'alun ne lima yuri. Shi yasa yayin da mutum zai zo ya ce shi da ƙwaƙwalwa da hankali zalla zai kamanta Ubangiji, sai ya bace, sai ce to dan me wani zai zama kaza, dan me wani zai zama kaza. Shi kuma lamarin Allah ba a tambayar dan me, ba a cewa Allah dan me yi kaza, ba a cewa Allah me yasa bai yi kaza ba. Dan Allah fa'alun ne lima yuri, Allah yana aikata abin da ya ga dama. Da haka da ya ce wa ahli, yana nufin mabiyana, Allah ka tseratar da ni da mabiyana mimma ya'malun, daga abin da ya aikatawa, kada ni ma in fada cikin wannan tarko ko mabiyana su fada cikin wannan tarko din. Sai Allah ya ce mai fa najjayna.
فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Na'am, da yayi addu'a Allah ya ce fa najjaynahu.
Sai muka tsere da shi wa ahlahu ajma'in, da dai iyalansa da mabiyansa da iyalan shi gaba ɗaya, illa ajuzan, sai dai wata tsohuwa fil ghabirin, ita ta yi saura cikin waɗanda suka rage, ko ta yi saura cikin waɗanda suka haka. Summa da manal akharin, Allah ce sannan muka dirkake sauran waɗanda ma'ana suka rage, wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwa, matsarar ruwa, ruwa na azaba, fasa a matsarul munzarin, ruwan wanda ake wa waɗanda aka yi wa gargaɗi hakika yayi muni. Ma'ana Ubangiji ya amsa addu'arsa, yayi addu'a, Ubangiji ya amsa. Wannan ma wani dalili ne malmus, dalili ne na fili da yake gwada mana lalle akwai Allah. Mutum yayi addu'a Allah ya amsa. Masu inkarin cewa babu Allah, cewa ai babu wani Allah da za a bautawa, to su kan suna inkari ne abin da yake a zahiri. A zahiri a fili akwai alamomi da yawa da ayoyi da suke nuna akwai Allah. Daga ciki shine mutum ya addu'a Allah ya amsa. Ta yadda mutum zai shiga wata musiba da bala'i, ya ce ya Allah ka fitar da ni, ya Allah ka kiyaye, ya Allah ka tsere, kuma sai ga ya kuɓuta. To alama kenan akwai Allah da ya amsa. Da haka a nan da yayi addu'a Allah ce bal jaina, sai muka tseratar da shi wa ahlahu, da mabiyansa da iyalan shi. In akwai wasu iyalan, kamar wasu malamai sun ce yana da 'ya'ya banda wannan matar, yana da 'ya'ya, Allah ce muka tseratar da su ajma'ina gaba ɗaya, illa ajuzan, sai wata tsohuwa matar shi kenan, ita ce aka ta da ajuz. Me yasa kira ta ajuz? Wanda ce ana so a nuna cewa mace ce da ta yi nisa, ta daɗe cikin banna, ta kai matsayin da ta yi shekaru cikin wannan banna, da haka ma dai ba ƙauna da gare ta, ta zama ajuz, ta zama ma'ana tsohuwa. Wangije ce to sai tsohuwa fil ghabiri ta zama cikin wanda suka yi saura, wanda suka halaka. Al-ghabiri bi ma'ana al-baqin, wanda suka rage. Domin abin da ya faru, Ubangiji Allah mai sarki ya umarci Annabi Lut ya tafi da iyalansa cikin dare, ya bar wannan gari, yayi tafiya cikin dare da iyalansa. Idan ya tafi ya ba da baya, za a halakar da waɗannan ma'ana mutane waɗanda suke mabannata mabiyan shi. Amma shi ya kwashi duk wanda suke ce, sai dai kada wanda ya juyo. In sun tafi kada wanda ya juyo, amma matar shi za ta juyo. Da haka wasu malaman tafsiri suke cewa da ya tashi tafiyar ta bi su, sai dai da ta ji azaba na suka sai ta waiwayo, da ta waiwayo ita ma sai na ta raban ya same ta. Wasu suka ce a'a, faɗin Allah illa ajuzan fil ghabirin ya nuna cewa aslan ma ita bata fita tare da su ba. Da haka lokacin da Annabi Lut ya kama hanya zai fita dan ya tsira kamar yadda aka umarce shi, ita sai ta ƙi fita ta zauna. Da haka da azaba ta zo ta haɗa da su gaba ɗaya, su kuma aka ce su tafi, su na azaba za ta zo ta same su da safe, kamar yadda Allah faɗa cikin suratul Hud. Allah mana bayani a wasu sura a cikin Alqur'ani, azaba ta same su da fara wayewar gari zuwa ma'ana dagowar rana, sai Allah ya saukar da wannan azaba. To wannan mata ta Annabi Lut, Allah madaukakin sarki ya halakar da ita. Shi ne Allah ya summa dammarna al-akharin, sannan sai muka dirkake al-akharin, waɗanda suka rage, waɗanda suke saura. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya halakar da su irin ma'ana halaka wadda take mummuna, halaka, halaka mai girma sosai. Ubangiji ya halakar da su bayan an ɗauki ƙasar an yi sama da ita, kamar da muka ambata, wasu malami suke cewa sai da ya zama ana jin mala'iku jin kukan kaji da dabbobi, sannan sai aka kifar da ƙasar. Sannan kamar yadda Allah ya faɗa a nan, sannan sai Allah Maɗaukakin sarki kuma biyo musu da ruwa. Ruwa da aka biyo da su ruwa ne na duwatsu na tako, kuma suna ɗauke da azaba, sannan suna da alama musawwamatan min indi rabbi. Kowanne dutse akwai suna na wanda zai je ya afkawa. Aka biyo su da waɗannan duwatsu ɗin, aka halakar da su, ya zama an musu ruwan azaba. Shine Allah ya ce wa amtarna alaihim matsara, muka yi musu ana ruwan azaba, ruwan azaba mai tsanani. Fasa'a matsarul munzarin, hakika ruwan da aka yi waɗanda aka yi wargadi yayi muni. Duk waɗanda Allah ya kama to ƙarshe zaka ga abin baya kyau. Wannan alƙarya da aka halakar ta mutanen Annabi Lut, alƙarya har yanzu gurin yana nan, shine inda ake kira al-baharul mayyit, ma'ana teku ne wanda yake mataccen teku, ba abin da ke rayuwa a cikin shi ko yake wa a cikin shi, saboda wannan azaba da ta faru. Yana nahiyar Urdun. Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihin, hakika ko kuna wucewa ta gurin da safe kuna bi, wa bil laili kuna wucewa da daddare, afala taqilun, ba za ku hankalta ba? Ma'ana ana kiran wannan al'umma inda aka halakar da waɗannan mutane, gashi nan kuna gani guri ne da ba abin da ke rayuwa a gurin, saboda ma'ana musiba da azaba da Allah ya afkar a cikin wannan gurin. Har ma kuna wucewa ku ga wannan gurin, kamar yadda Allah ya faɗa a nan, wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil layl, kuna wucewa safiya da daddare, afala taqilun, ba za ku hankalta ba?
Wannan ya nuna kenan an ba mu wannan kissa ɗin dan ta zama ma'ana abin da zai zama jan hankali gare mu da komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Babu ko shakka duk wanda ya karanta kissar Annabi Lut a cikin Alkur'ani da irin abubuwan da Allah ya ambata dangane da mutanen Annabi Lut, da irin abin da suka aikata, da yadda Allah ya halakar da su, da yadda Allah madaukakin sarki ya yi musu azaba, babu shakka zai san cewa wannan abu ne mummuna da ya wajaba dukkan mai hankali ya kyamace shi kuma ya guje shi. Amma abin takeici, zaka same shi a cikin wannan al'umma da yawa, zaka same cikin wannan al'umma da yawa. Da haka wajibi ne akan dukkan wanda zai iya, ya iya bakin ƙoƙarin shi wajen jan hankali da karantarwa da faɗakarwa, ganin an bar wannan mummunan ɗabi'a, domin ko ita kaɗai ta isa Allah ya halaka al'umma a dalilinta, balantana kuma sauran abubuwan da ake aikatawa. Sai Allah ya ce inna fi zalika la'aya.
إن في ذلك لآية وما كان أكثر.